Amma akwai saƙo da nake so duniya ta saurara. Kamar yadda wani zai iya ce, "Ah, Allah ya Masussuka muka ganka wurin maulidi. Kai da ka ce sai Ƙur'ani, to waye gaya maka rak kaza ga watan kaza aka haifi manzon Allah?" Zan baka amsa idan ka bani tawa amsa. Tambaye shi ne, muna dai garin kurin taron siyasa. Taron siyasa nan akwai karuwai, akwai yan daudu, akwai rawa, akwai kiɗi, akwai waƙa. Amma tun da akwai kuɗi wurin duka kuna masu waƙa, waƙan nan ni ban san ko bid'a bace, za a ce wane aunaka aunaka ya Allah, kai ma wane aunaka aunaka ya Allah. Duk da ka kawo hadisi kan wannan ran nan ne ni kuma zan kawo maka ni ma hujjata. Kana gaza kawowa to baka buƙata amsa, shi yasa ka gaza kawowa.
Ko Dutsen Ma da niyya guda ɗaya, amma niyya mai harshen damo. Muna mota da ɗan uwa da ya kawo mu, Malam Ahmad ko Alhaji Ahmad. Nake ce mishi na samu labari cewa Sheikh Yahaya ɗan Masussuka a Dutsen Ma yake. Ya ce mun ƙwarai da gaske, ai gidan shi yana nan unguwa kaza da makarantar shi ɗin nan da aka kallanta da kaza kaza. Sai na ce insha Allah zan nemi wanda suka san shi suke da alaka in je in gaishe shi. Sai ce mun ai akwai ɗaya daga cikin ƴaƴan gidan Shehu Sa'adu yana koyarwa a makarantar. Haka aka yi ko? Abu na farko da nai kuma ina zuwa masauki shine kirawo, wane ne ma na kira? Malam Makki. Na ce an ce kai kake koyarwa a makarantar Malam Yahaya, Sheikh Yahaya dan Masussuka. Sai ya ce mun ƙwarai. Sai na ce to don Allah idan ana samun shi a waya in yana ƙasa ka gaya masa zan zo in ziyarce shi gobe, saboda yanzu muna lokacin haɗin kan al'ummar musulmi ne. Sai ya ce mun to zai gwada, amma sai ya ce amma mafi yawa an fi samun shi a WhatsApp call. Haka aka yi ko? Sai ya gwada kiran wata namba ba samu ba. Sai ya ce mun to amma sai na ce mai gobe da yake sai azahar zan wuce tama. Sai ya ce mun to insha Allah gobe kafin azahar. Sai na ce amma zai saurare mu? Sai ya ce haba, wanda iri kuma ikon Allah, kawai yanzu ina zuwa tsayawa muna fakin a wajen majalisi sai aka ce mun Aisha bai yana cikin wajen maulidi. Nace shikenan haɗin kai ya samu. Dama ba ma kokwantan za mu iya ganin shi a nan wurin. Lalle ya nuna karama, karama alqur'ani. Ka san ba mu da saɓani a alqur'ani, haka ne? A inda ake da saɓani ana da saɓani, ko dama shi nurin sabanin ne, haka ne? Amma inda ba a sabanin to na aka haɗu. Shi yasa na zaɓi in jawo ayoyi da yawa in buɗe da su. To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙar gaske saboda dalilai da dama. Daga cikin dalilan da na faɗi ɗaya shine dalilan wato talif ko haɗin kan al'ummar musulmi. To musamman kuma ga wasu abubuwa guda biyu wanda tun da Allah ya yi duniya har a koma lahira ba mu da kamar su: Alƙur'ani da Annabi Muhammad. Wannan annabin abin da ya muka kamata mishi ya wuce maulidi, ya wuce. Da muna da gaba da zama gaba da irin wannan taron, wallahi shi za mu yi wa Annabi Muhammad, wallahi alazim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa mu gaba ɗaya. Lallai yau maulidin mu na musamman ne, maulidin mu na musamman ne, kuma mun gode wa Allah. Kuma abu na gaba da wannan maulidin ya tabbatar mun a yau, aikin da Professor Ibrahim Makari yake na haɗin kan al'ummar musulmi, wallahi Allah ya karɓa, wallahi Allah ya karɓa, wallahi Allah ya karɓa. Kwanan nan satin da ya gabata, daga cikin wuraren da yake ziyarta na ɓangarorin jama'ar musulmi, wani ɗan uwa yake cewa yanzu abin da ya rage shine a ziyarci ɗan Shi'a da ƴan Qur'aniyun. To ni gashi na wakilce shi wajen haɗuwa da ƴan Qur'ani. A aka makalla muna godiya, ko da yake wannan karamcin, karamci aka mana, amma dai karamci ne cikin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baki ɗayan mu. Kuma lallai da gaske tun daga zuci muke godewa ƙwarai. Da ba a yarda da abin da muke ba, ba za a halarce mu ba. Haka ne? Mu kanmu da ba dan muna son haɗin kai ɗin ya zama kowa musuluncin yake wa, ba wanda yake wata fahimta ya san ba gaskiya yake kai ba, matuƙar ya yi imani zai mutu. To amma kai da ka zaɓi ɓangare, duk ɓangaren da ka zaɓa to ka yi da ikilasi, ka riƙe ko ka riƙe da ikilasi. In an je lahira shine ranar bayyanawa.
Kowa ya riƙe ɓangaren da yake. Wannan ya ce ni kaza, ka ce shikenan, ala barkatillah, ci gaba. Wannan ya ce ni kuma kaza na gane, ka ce ala barkatillah, ci gaba. Wannan ya ce kaza na gane, ala barkatillah, ci gaba. Saufa tara idan jalal gubaru a farasun nahdafu an himaru. In Allah ya ga dama, ran tashin alkiyama gaba ɗayan mu sai ya ce duka ku tafi aljanna, amma ba akwai sharadi, son Annabi Muhammad. Kada ji na ce Allah zai tattara mu duka 'yan bangarori ya ce duka ku tafi aljanna ko da ikhlasi. Wallahi banda makiyin Annabi, banda mai gaya Annabi magana, banda mai kushe darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala mana tawfiki. A lalle wannan maulidi yau shekara ina zaton goma sha nawa, ya kai 14, 14 ko? Yau shekara 14 muna zaman maulidi. Ko da yake an daɗe ana yi baya, amma ni dai in riƙa halarta. Aka muka lalle shekara 14 kenan, tun ina yaro har na zama matashi, har na zama, har na tsufa. Yanzu nan duk furfura ce. Shehi ya ɗauke ni a matsayin ɗa kuma jika, kuma wato yana daga cikin alkawarin shine a shehi radiyallahu anhu hakika yana girmama wannan zuwan nawa, wanda shine dalilin da yasa ban taɓa ƙasa a gwiwa ba a tsawon waɗannan shekarun ko sau ɗaya. Ban taɓa fashi ba, ban taɓa ba da wakilci ba. Yanzu haka dalilin ajiye maulidin yau ya kamata mu kai shi ya zama irin bayan 12 ga wata, to amma da yake ina hanyar tafiya umra insha Allah, sai na ce musu irin yadda muka yi bara, sai na ce to mu yi shi a yau saboda in samu in koma Abuja jibi insha Allah tabaraka wa ta'ala. A lallai na wannan kawai na yi jawabin godiya ne ga halartar su Sheikh Yahaya da Sheikh Yahaya, Sheikh Yahaya bin Bani Adam da Sheikh Yahaya dan Masussuka. Kuma aka maka Allah, muna roƙon mu ci gaba da ganin mu tare da ku cikin abubuwa wanda suka haɗa mu, wanda suka raba mu kuma ku yi a can, mu kuma mu yi a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala.